Ina wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda na koro bayani jiya ga masu bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, WhatsApp, YouTube da dai sauransu. Jiya na fara bayani akan nuna magana akan cikakken illolin yawan cin taliyar yara wanda a Turanci ake ce mata instant noodle. Tunda in za mu kalla yau kowa ya saba da safe da rana da daddare, kowa da kowa, ban ɗauke kowa ba. Mun ɗauka cewa abinci ce. To, kamar yadda kuke gani a wannan allon, zan yi cikakken bayani akan illolin yawan cin ta ko kuma ɗaukar ta a matsayin abinci da kuma abin da take kawo wa jiki. So yanzu za mu ga asalin abin da take yi wa jiki. So kamar yadda kowa yake gani, zan ɗauki wannan abu guda shida in yi bayani a kansu. Na farko shi ne aka ce sodium. Wannan sodium ɗin tana da matuƙar amfani a cikin jikin mutum domin akwai amfanin da take yi sosai wa jiki, amma ba a so ta yi sama sannan kuma ba a so ta yi ƙasa. A duk abinciccikan da muke ci, waɗansu daga ciki suna ɗauke da wannan sinadarin sodium ɗin. Kuma asali a cikin jiki sodium ita ce take kula da yanayin jinin mutum. Idan jininka ya yi sama, to sodium ta yi yawa a jikinka, in kuma jininka ya yi ƙasa, to sodium ta yi kaɗan. Jiki yana ƙoƙari wajen sassaita wannan sodium ɗin. In ta yi sama zai dawo da ita ƙasa, in ta yi ƙasa zai dawo da ita sama. To ba a so idan za ka ci abinciccika ya wuce kana cin abin da ya wuce 2 gram na sodium. To a cikin wannan abinci da ake ci ba a so wannan sodium ɗin ta wuce 2 gram a jikin mutum. A cikin wannan taliyar yara, sodium ɗin nan da kuke gani ita ce kaso 36 na wannan gaba ɗaya taliyar. Sannan ana samun 830 milligram, a wasu kuma ana samun 1800 milligram na wannan sodium ɗin. Kun ga ya wuce asalin abin da ake so jiki ya samu na wannan sodium. To idan tana yin yawa a jikinka wannan sodium ɗin, saboda ka ci yau, ka ci gobe, kullum kana ci, kullum kana ci, kenan wannan sodium ɗin za ta ringa yawa a jikinka kenan saboda kana yawan cin ta. To fa an tabbatar cewa yawan sodium a jikin mutum yana ɗaga jini, kamar yadda na faɗa, shi ne abin da ake cewa hawan jini ko kuma a ce high blood pressure. Kenan yawan wannan amfani da taliyar yara yana kawo hawan jini saboda me? Saboda yawan sodium da take a jikin mutum, wanda ita ce kaso 36 a cikin wannan taliyar yara. Bayan wannan, yawan wannan sodium ɗin yana kawo matsaloli irin na ƙoda wanda ake cewa kidney diseases, ko kuma ya kawo abin da ake cewa kansar ciki. Sannan yana kawo matsalolin zuciya domin jini ake harbawa cikin zuciya. Me zai faru idan jininka ya sama? Kenan za a samu matsala wajen yanayin harba jini cikin zuciya. Wannan shi ne sodium. Ana samun, kamar yadda na faɗa, ko 830 milligram ko kuma 1800 milligram of sodium a cikin taliyar yara. So na biyu shine propylene glycol. Wannan ana amfani da shi ne a matsayin abin da ake cewa a turance food additives, ma'ana ana ƙara su ne a cikin abinci domin a sassaita yanayin wannan abincin. So shi wannan propylene glycol akwai kaso 11.4, ko mu ce 11.4 milligram a cikin wannan taliyar yara. Ba abin da wannan propylene glycol ɗin yake idan ya yi yawa a jikin mutum sai dai ya je ya taɓa hantar mutum. Kuma lallai in hantar mutum ta samu matsala a jiki, kamar duka jiki ya samu matsala, saboda hanta ita take kula da komai na jikin mutum. Na uku akwai abin da ake cewa monosodium glutamate. Yawanci ana amfani da wannan monosodium glutamate ne saboda akwai abin da ake cewa flavoring agent, ma'ana ya sa ka ji gamsasshen ɗanɗano na cikin wannan taliyar yara. To bincike da dama sun nuna cewa yawan cin wannan monosodium glutamate ɗin yana da matsaloli da yawa, kamar yawan saka ciwon kai, ko ka riƙa jin tashin zuciya, ko ka riƙa jin amai, ko ka riƙa jin jikinka ko naman jikinka ba ƙarfi a jikinsa. A wasu kuma yana sa musu ciwon ƙirji, wasu yana sa musu ƙiba, ma'ana tumbi kenan, shi ake kira obesity da Turanci, ko kuma yana sa musu su ji kawai kullum sai sun dinga ci, kenan yana sa musu addiction. Wannan shi ne monosodium glutamate. Sannan akwai waɗansu kuma za ka ga in sun ci yana ba su allergy, abin da ake cewa jikinka baya so, sai ya riƙa baka irin waɗannan matsalolin. Na huɗu akwai abin da ake cewa fat, wato kitse. A cikin wannan taliyar yara akwai 14 gram na abin da ake cewa saturated fatty acid, wanda shi ne kaso 55 a cikin wannan taliyar yara. Wannan saturated fatty acid yana da illa sosai a jikin mutum, domin yana kawo matsaloli da yawa kamar irin su ciwon zuciya ko kuma abin da ake cewa stroke, kawai mutum ya mutu haka, stroke kenan. Shi ne za ka ji an ce mutuwar haka kawai. To wannan kitsen na ciki gaskiya ba shi da kyau, shi ake kira saturated fatty acid. Saboda a turance akwai abin da ake cewa low density lipoproteins, to shi wannan yana tsokano su. Na biyar shi abin da ake cewa refined flour. Farko dai mun san cewa yawancin taliya da ake yi daga fulawa ake yi. To wannan fulawar duk an sassaƙe ta, ma'ana duk abubuwan da ya kamata a ce suna da amfani an cire su a ciki. Shi ya sa ma za ka ga cewa in ka jiƙa wannan taliyar yaran, ruwan sanyi kaɗai ya isa ka ga ta dahu. Kenan haka yana nufin an sassaƙe abubuwan da suke da amfani. To in har za ka riƙa yawan cin wannan sassaƙaƙƙiyar fulawa ɗin wanda aka cire mata yawancin kayan amfanin, yana saka abin da ake cewa obesity, kawai sai dai ka riƙa yin tumbi ko ka ringa yin ƙiba. Ma'ana haka yana da illa sosai. Na shida akwai abin da ake cewa poor quality diet. Kullum mun saba wa yaranmu, manyanmu, kowa ita yake ci safe, rana, dare. Shin an gaya maka cewa jikinka kawai iya sassaƙaƙƙiyar taliya, sassaƙaƙƙen fulawa kawai yake so ko kuma gishiri wanda yake sodium? A'a, jikinka yana buƙatar abubuwa sosai wanda ake ce musu vitamins ko kuma minerals. To kai kuma kullum ita kake ci, ina kake so jikinka ya je ya samu vitamins ko minerals wanda wasu daga cikinsu ba jiki ba zai iya samar da su ba? Lallai sai dai ka ci su cikin abinci. Shi yasa ake so in ka ci wancan abincin, ka ci wannan, ka ci wannan. To in ka ce ita kaɗai za ka ringa ci, kawai za ka riƙa samun abin da ake cewa carbohydrates da kuma salt ko kuma sodium, su kaɗai ne abin da za ka riƙa samu. To ina ka bar sauran? Shi yasa za ka ga a cikinta babu abin da ake cewa protein, wanda protein yawanci idan kana cin shi, shi ne yake sa ka ji ka ƙoshi, yake kawo maka gamsuwar ƙoshi a jikinka. Yawanci za ka ga in ka ci taliyar yara, lokaci kaɗan take ɗauka ka ji baka ƙoshi ba, saboda protein ɗin ciki ɗan kaɗan ne, bai isa ya sa jikinka ya kore maka yunwa ba. Sannan ba shi da abin da ake cewa fiber, ko akwai fiber ɗan kaɗan ne. Shi kuma fiber shi ne wanda yake taimakawa jikinka ko cikinka wajen warware shi. Saboda ana samun matsalar cunkushewar ciki ko lalacewar ciki, fiber shi ne yake taimakawa ciki wajen wannan. To babu, kullum in ka ci za ka riƙa jin cikinka a cunkushe, saboda ita tana da wannan illar kenan, ba ta da fiber, ba ta da vitamin C, ba ta da vitamin A, ba ta da phosphorus, ba ta da iron, ba ta da niacin. Dukkansu waɗannan abubuwan da na lissafo ba a samun su a cikin wannan taliyar yara, kuma jiki yana matuƙar buƙatar su sosai. Ba wanda ya hana ka cin taliyar yara, amma ka rage ci, kar ka ɗauke ta matsayin abinci. Kullum yanzu ita muke ci duk inda ka je, kamar an mai da shi gayu, amma yana da matuƙar illa, musamman in mun kalli hawan jini, ciwon zuciya, ciwon ƙoda da kuma kansa, uwa uba kuma ciwon hanta da waɗannan abubuwan suke sawa. Ba wanda ya hana ka ci, amma ka kula. Yawancin abincin da muke ci, yanayin cin su muke canjawa, ba ma cin su yadda ya kamata, shi ya sa muke samun matsala. Da za mu ci komai yadda ya kamata, lallai za mu riƙa samun gamsuwar abubuwan da jikinmu yake so. Kullum ni ne naku Karat, ku dinga bibiyar mu domin jin irin waɗannan